Ta tabbata mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi bankwana da jihar Kano kenan ba dan yana so ba, sakamakon cin mutuncin manyan jihar Kano da yake yi. Bayan raɗe-raɗi da ya fara fitowa kan cewar hukumar tsaron farin kaya ta jihar Kano tana neman wannan mawaƙi, wato Dauda Kahutu Rarara, ruwa a jallo saboda irin abubuwan da yake haddasawa a jihar Kano, wanda yake tunzura al'umman jihar har suke kaiwa ga nuna fushinsu ƙarara. Al'ummar suna nuna damuwarsu da irin cin mutuncin da mawaƙin yake sanya kalaman a cikin waƙoƙinsa, yake cin mutuncin dukkan manyan jihar Kano, wanda a yanzu suka ce hakan ba za ta saɓu ba, wato bindiga a ruwa. Tun bayan wannan sumame da aka fara kaiwa na neman wannan mawaƙi, wannan mawaƙi ya ranta a nakare, inda a yanzu haka ba a san inda yake ba. Wasu suna raɗe raɗin cewa a'a, ya koma jiharsa ne ita asali, wato jihar Katsina, inda waɗansu kuma suke cewa yanzu tunda shine ɗan gaban goshin Bola Ahmed Tinubu, ya ranka ya Abuja ne domin bin ƙafa akan cewar kar a kama shi ko kuma a yi duka mai yiwuwa a ƙyale shi, inda hakan ya yi wa galibin al'ummar jihar Kano daɗi, inda suka dinga shiwa wannan shugaban hukuma da albarka da cewar idan da haka suke yi, to da ba za a dinga zuwa ana cin mutuncin al'umma har ta kai ga musayar yawu ba. Wannan kwamacala da ke faruwa ya sanya masana harkar tsaro na siyasar Najeriya a sanya baki a cikin wannan takaddama, inda suka yi kakkausar magana ga Dauda Kahutu Rarara da cewar har idan yana irin furci na waɗannan kalamai na barazana ko kuma cin mutunci da tozarci na wasu, to tabbas dimokuraɗiyya ba za ta kai irin gacin da ake so ba a Najeriya. Yanzu ya kamata a dinga renon dimokuraɗiyya ne, a dinga yin dukkan abin da zai kawo mata sanity, wato tsafta a cikinta. Hakan ne kawai zai iya raya harkar dimokuraɗiyya har a kai ga irin gacin da ake so na ci gaba, wanda kowa zai zama zai iya fitowa takara kuma ya iya yin nasara a dukkan lokacin da ya dace, domin al'umma sun fahimci da ilimin siyasa. Amma ba a dinga zira su ana lalata musu tunani a kullum suna komawa 'yan baranda na siyasa ba. An ƙara da cewa har idan Dauda Kahutu Rarara yana yin irin waɗannan kalamai munana, to tabbas yana maida hannun agogo baya ne, ko da kuwa yana ɓangaren jam'iyya mai ci ko kuma yana akasin jam'iyyar.